Na daina zuwa gona daga yau, don ko na je ma wahala nake sha.
Ba na gaya muku ba, kuka ɗauka wasa nake yi. Ai tun da aka nema yarinyar nan aka rasa, na san wani babban bala'i zai afko mana.
Albishin yanzu yanzu nan aka sanar a fadar sarki. Sarki ya ba da gimbiya. Ya Laila, a madadin aina da ta bata. Sakamakon Ubangiji Kisiranu da ita ya canza.
Kana tunanin kamar zuwa yaushe za mu kai ƙasar Kisra?
Ai ina ga nan da faɗuwar rana za mu cimma gaci.
Shikenan, mu tsaya, ina da ɗan uzuri da nake so yi.
An gama.
Za ka mutu, za ka wulaƙanta, ka zama abun mancewa bayan mutuwarka. Dama a ce ni zan kashe ka da hannuna da kayi mutuwar wulaƙanci, sai dai abin bautanmu ne ke neman ya sha jinin basaraki. Don haka abun bautanmu ne zai sha jinin ka.
Sarkin bokayen duk duniya.
Yawa, a hakika kun kawo mini babban abin da nake buƙata. Lalle kuwa za a saka muku yadda kuma ya gamace ku. Ka san ni? Ka san ni ko waye? Na san mahaifinka ba zai gaya maka ni ko waye ba. Bayan shekara 30 da suka wuce muka yi gwagwarmaya da mahaifinka akan mahaifiyarka, akan ni na aure ta. Da yake ni ba jinin sarauta ba ne aka hana ni mahaifinka ya aure ta. Ka san da cewar mahaifiyarka ba ta taɓa samun wani masoyi kamar ni ba tun kafin mahaifinka ya ci zai neme ta har ya aure ta. Tun wannan lokaci na yi alkawari duk ranar da na samu dama ko wani iko na karɓo ta, na kwato ta, na mai da ita tawa a mallaki na. Tun lokacin da aka haife ka kana ɗan shekara 1 ne shiga na fita sai da na zama wani boka, ga wutaccen boka, duk ƙasar nan, duk duniyar nan ba wanda ya kai ni bokanci. Da na ga na kai wannan matsayi, na koyi amfani da ƙarfin tsafi na, na je gidanku na ɗauke ta, na sace ta, na samu wata matacciya na mai da ita tabbar ita, ba wanda ya sani, ana ɗaukar ita ce, ba ita ba ce, duk kowa ya ɗauka ita ce. Na daɗe ina so in same ka, saboda ba zan iya mallake ta gaba ɗaya ba, ruhinta ba zai samu gaba ɗaya ba sai na samu da taimakonka. Saboda haka na miƙa ga cigiyarka da yadda zan yi in same ka don ka taimaka. Duk wannan daɗewar da muka yi da ita ba taɓa kusantar ta ba. To amma yanzu haka tunda na same ka, duk yadda nake so zan samu kenan. Idan ka gama mana aikinka sai in kashe ka, in share abin bauta na jininka.
Ka tashi mu gudu. Ba ka sai ina magana. Ko baka san me zai faru da kai ba? Gobe suka ce gobe sai ba zai kashe ka. Tashi mu gudu.
Waye kai? Me yasa ka so ka taimake ni?
Wai waye kai ne? Me yasa kuma ka taimake ni?
Wato addini na ne ya ce in taimake ka. Wato addini na yarda da duk inda ka ga wani yana matsi, in har da yadda za ka iya ka taimaka masa.
Addininka? Amma ba musulunci ba ne ko?
Addinin musulunci. Me ka sani game da shi?
Kawai na san ku masu tayar da hankalin mutane ne, ba kwa son zaman lafiya, kuna da takurawa da kuma bin kwakwafi.
Sam, addinin musulunci yana nufin zaman lafiya. Addinin musulunci yana nufin soyayya na ɗan uwa, soyayya na al'umma na mutane. Addinin musulunci yana nufin duk wani abu da ya taso a tsaya a yi gaskiya, mai gaskiya a bashi gaskiyarsa, mara gaskiya a bashi rashin gaskiyarsa. Addinin musulunci bai yarda da algus ba. Addinin musulunci bai yarda da wata hanya ba da za ka cuskuna wani babu gaira babu dalili. Sannan kuma addinin musulunci baya ɗaya daga cikin hanyoyi da za ka ce kana da wani dalilin da za ka je ka kashe mutum, sai dai in shi ya kashe wani ko kuma ya yi ridda. Wannan shi ne addinin musulunci. Sannan magana kuma ta tada hankali da ke magana, addinin musulunci ya fi kowane addini son zaman lafiya. Domin akwai hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa alfitnatu na'imatu la'anallahu man aiqazaha. Wato fitina duka a kwance take, Allah Ubangiji ya la'anci wanda ya tada ita. Kuma bari in gaya maka, gaba ɗaya sunan musulunci, wato addinin Islama, shine zaman lafiya, shine wato kwanciyar hankali da kuma rashin tashin hankali. Kai baka da addini ne?
Addini na shine mafificin addini.
To amma me yasa da boka ya kama ka kuma ya ajiye ka a wajensa, kuma ka san za a kashe ka, baka yi baka kira wato shi ubangijin naka ba ya fita da kai?
A yana can a ƙasar mu, ban taho da shi ba.
To iyazu billah. Wato ni Ubangiji na yana ko'ina, sannan kuma mulkinsa yana ko'ina, kuma daga ko'ina zai iya ƙaddamar da komai, zai iya komai cikin wato kun kun. Duk abin da Allah Ubangiji ya ce ya kasance, to zai kasance. Saboda haka yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa a ko'ina zan iya ɗaga hannu in roƙe shi. Har da na zo wajenka na yi mu fita, na ga kamar hankalinka baya jikinka, na ɗaga hannu na yi addu'a kuma Ubangiji na ya ansa.
Idan mutum yana so ya shiga wannan addinin naku, me zai yi?
Za ka ce ashhadu Allah ilaha illallah.
Nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Ku ci gaba da bibiyarmu a shafinmu a manhajan YouTube, wato Media Suite TV, domin samun shirye-shiryenmu. Sannan kar ku manta, ku danna subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Suna la'akari da
Tsarin faculties
wannan cewa yau suna cewa kai tsaye ne.
hukuma sabon tsarin yau
Kar ku manta, Media Suite TV.